Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
In an samu wani kare ji nauyi ya sake yin bayani, ko in mun zo nan ko mun wuce wannan da sati 2 ya mayar da mu baya, mun yadda mu yi reverse, mu yi masa bayani ya fahimta. Ina fata an fahimta. Ba ma jin tsoron a tambaye mu, ba wai dan cewa mu masu ilimi ne ko muna alfahari ba, a'a, sai mun riga mun san abin da ka tambaye mu ɗaya ne daga cikin biyu, ko mun sani ko mun jahilta. In mun sani mu faɗa gwargwadon yadda muka fahimta, in mun jahilta mu ce maka ba mu sani ba, mu ce maka sai mun bincika, mu ce maka sai mun leƙa, mu ce maka sai mun yi kaza. Ina fata an fahimta. To Allah sa mu gane. La'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, la'ana Allahu man la'ana walidayhi, la'ana Allahu man awa muhdisan, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi. Jumlar la'ana Allahu ni da ku yanzu mun yi ittifaki cewa khabariya ce ko kuma du'a'iyya ce? To khabariya ce, ma'ana labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. To kaga nan Allah an ci wanda ya yanka domin wani Allah, wanda shine abin da ya dace da matashiyar wannan babi. Sannan kuma wanda yake shi kuma ya danganci hadisin ne, Allah an ci mutumin da ya la'anci iyayensa. To me ake nufi la'antar iyaye? Zagin iyaye. Ashe lafazin la'anta idan an jingina ma Allah shi ya sha bamban, idan an jingina ma dan adam kuma yana da wata ma'anar daban. Ma'anarsa daban yayin da aka jingina ma Allah, ma'anarsa daban yayin da aka jingina wa Ubangiji ta'ala ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inuna. Allah ya la'ance su, masu la'anta masu la'ance su. Me ake nufi da Allah ya la'ance su? Allah ya kore su daga rahama. Me ake nufi da masu la'anta kuma sun la'ance su? Sun yi musu mummunar addu'a. Sun yi musu mummunar addu'a. Ina fata an fahimta. La'antar ka da la'anta ta mu idan mun yi sunanta me? Mummunan addu'a ko tsinuwa. Amma la'antar Allah fa, idan an ce Allah ya la'anci ne, me ake nufi? Korarsa daga rahama. Amma mu ko idan muka yi kora ce mu ma daga rahama? Mun isa mu kori mutum daga rahama ne cikin ina fata an fahimta. Ashe kaga abin da ake nufi da la'antar iyaye zagin su ko faɗa masa bakar magana. Sai manzo Allah ce duk wanda ya la'anci iyayensa shi ma Allah ya la'ance shi. To a wani hadisin daban da ba wannan ba, sai aka ce kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, yayi mutum zai la'anci iyayensa? Haka mutum ya sa iyayensa gaba ya tsine musu, ai zai wahala. Sai bayani ya zo cikin hadisin cewa idan ka zagi baban wani sai ya rama akan babanka, ko ka zagi mahaifiyar wani sai ya rama akan taka, to ka zama kamar kai ne ka zagi babanka da kanka ko ka zagi mahaifiyarka da kanka, dan kai ka buɗe ƙofar da aka zage shi ko aka zage ta. Ina fata an fahimta. Ashe idan mutum yana so ya karrama mahaifansa, to kar ya me? Kar ya zagi mahaifin wani, dan in ya zagi mahaifin wani zai rama. Lokacin da ya tashi ramawa ɗin nan ya zagi mahaifanka, to a nan gurin ka kai ne ka jawo wa mahaifanka zagi, sawa'un uwa ce ko uba. Duk kalma da ta shafi zagi ne, kar ka zagi baban wani. Duk kalma da ta shafi la'anta ce, kar ka la'anci mahaifin wani ko mahaifiyar wani, domin da ka la'anci mahaifinsa ko mahaifiyarsa zai rama akan taka. Sa'ilin nan sai ya zanto abin da kai kabira ce min al-kaba'ir, dan ka jawo wa mahaifiyarka la'anta ko ka jawo wa mahaifinka zagi kenan. Amma ta iya yiwa ka yi wani aiki wanda bai ba wani sha'awa ba, sai ya zuce saboda ka bata masa rai sai ya zagi mahaifanka. A nan gurin daidai yake da ka zagi mahaifiyarka ko ka zagi mahaifinka? Ba daidai suke da juna ba. Amma in zaginsa ne kai, ka zagi mahaifinsa sai ya rama akan naka, ka zagi mahaifinsa ya rama akan naka, tabbas kai ka jawo wa mahaifiyarka zagi, tabbas kai ka jawo wa mahaifinka zagi, kuma abin nan da kai sunansa kabira daga cikin kaba'ir. Amma idan wani aiki ne kai, wata magana ce kai, wani abu ne kai masa wanda ba zagi ba, a cikin turmutsi sai ka taka mutum da ya ji zafi sai wawayo sai ya zagi mahaifinka, ya zagi mahaifiyarka. A nan za mu ce ka zagi mahaifinka kai da kanka? Za mu ce ka zagi mahaifiyarka? Manzon Allah bai wannan fassarar ba. Taka shi kai cikin rumtsi, wanda kamata yi haƙuri ko kuma ya nemi kisasi, shine shi ma ya rama takawar, ya halatta ai. Amma wala in sabartum Lahu khairul lisabirin. Inda zai haƙuri shi yafi. To a madadin ya nemi ramawa sai bai nemi ramawa ba, a madadin ya haƙuri sai bai haƙuri ba, sai ya zage ka. Kaga shi abin nan da yayi ba haka Allah ya ce masa ba. Abinda Allah ya ce masa, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Abinda Allah ya ce masa, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, amma faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. A madadin ya karɓi ɗaya cikin zaɓi guda biyu da Allah ya bashi, ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, amma ya nuna fifikon haƙuri. To shi bai rama ba, shi bai haƙuri ba, sai ya zage ka. Kaga a nan gurin shi abin da ya bai kyauta ba, dan ba shine abin da Allah ce yayi ba. To sa'ilan nan duk zagin da zai wa mahaifanka, ba kai ne ka zagi mahaifanka ba, da haka wannan hadisi bai shafe ka ba. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. La'ana Allahu man awa muhdisan, wannan kan kun riga kun fahimce shi. La'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi, wannan ma kun riga kun fahimce shi. Dukkan wanda ya canja iyakar ƙasa Allah ya la'ance shi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Wa an Tariq ibn Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: dakhala al-jannata rajulun fi dhubab wa dakhala an-nara rajulun fi dhubab. Qalu: kayfa dhalika ya Rasul Allah? Qala: marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a, فقالوا لأحدهما: قرب، فقال: ليس عندي شيء أقرب. قالوا له: قرب ولو ذبابا، فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار. وقالوا للآخر: قرب، فقال: ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل، فضربوا عنقه فدخل الجنة. رواه أحمد. Wannan hadisi an karɓo shi daga Tariq ibn Shihab, shine Tariq ibn Shihab al-Bajali al-Ahmasi, Abu Abdullahi al-Kufi kenan. Malamai sun yi saɓani game da shi, shin sahabi ne shi ko ba sahabi ba ne? Tabbas ya yi zamani da annabi, amma bai abin da ake saɓani, ya taɓa gamuwa da annabi ko bai taɓa gamuwa da shi ba. Waɗansu sun nuna ya taɓa gamuwa da annabi, sai dai bai yi riwaya a wurinsa ba. Waɗansu sun nuna gaba ɗaya bai taɓa gamuwa da annabi ba. An fahimta ko? Saboda haka duk riwayarsa ya ji ne daga wajen wani sahabi, amma ba shi ne ya ji kai tsaye daga bakin annabi ba. To kaga idan ba shi ne ya ji kai tsaye daga bakin annabi ba, hadisinsa ya zama mai kenan? Ya zama mursali. Dan dukkan mutumin ko da ya yi zamani da annabi, me kuka ce da? Azarbabi ke da ko a to ai yana da gaskiya wani lokacin da ya ce da'ifin ba. Hadisin su dai mursali ne, hadisi mursali ne. An gane ko? Hadisi mursali shine hadisin da tabi'i zai ce manzon Allah ya ce. Kaga ya zama mursali kenan. Wannan shine mursali bisa gazance mafi inganci. An gane ko? Marfu'u tabi'in alal mashhur, wato shine abin da ake kira mursali. Mursal naw qayyidhu bil mashhur wa ila akaza ila akhirih, kamar da Imam wannan ya bayani. A taƙaice da hadisi ne mursali, tunda idan hadisi ne mursali kuma ya zama hadisi mursali zaifi ne. Idan mun ɗauka bai taɓa yin ruwaya daga wajen Islam ko kuma bai taɓa gamuwa da annabi ba, kai bai taɓa gamuwa da annabi, kaga hadisin sai ya zama mursali. Qala Tariq ibn Shihab ya ce manzon Allah ya ce dakhala aljannata rajulun fi zubab, wani mutum zai shiga wuta fi zubabin saboda kuda. Fi ɗin nan sababiyya ce, ai bi sababi zubab, a sanadiyar kuda. Wa dakhala an-nar, a dakhala aljannata rajulun fi zubab, wani mutum zai shiga aljanna saboda kuda. Wa dakhala an-nar rajulun fi zubab, wani mutumin daban shi kuma zai shiga wuta saboda kuda. Qalu kaifa zalika ya rasulullah? Suka ce manzo Allah, yaya haka za ta faru? Qala, sai ya ce marra rajulani ala qaumin lahum sanamun la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a. Mutane biyu ne suka zo suka wuce ta wani wuri, ga waɗansu taron jama'a suna da wani gunkin su, la yajuzuhu ahadun, ba wanda zai wuce ta wannan wurin, hatta yuqarriba lahu shay'a, har sai ya gabatar da wani abu a matsayin ibada ga wannan gunki nasu. Faqalu li ahadihima, sai suka ce wa ɗayan wannan mutane guda biyu, qarrib, gabatar da wani abu na ibada, ko rago ko raƙumi ko sa ko kaza ko ma menene. Faqala laysa indi shay'un uqarrib, sai ce ba ni da abin da zan gabatar. Qalu lahu, suka ce da shi qarrib walau zubaban, ko kuda Ka kashe kana mai neman kusanci zuwa ga wannan gunkin. An gane ko? Fa qarraba dhubaban, sai ya gabatar da kuda. Fa khallau sabilahu, sai suka sau masa hanyar sai ya wuce. Fa dakhala nara, sakamakon sa shine zai shiga wutar ranar tashin kiyama. Wa qalu lil akhar, suka ce da ɗayan kuwa, qarrib, gabatar da abin da zaka gabatar kai kuma. Fa qala, shi kuma sai ce, ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla. Wallahi babu yanda za a yi in gabatar da wani abu ga wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Fa darabu unqahu, sai suka fulle wuyansa. Fa dakhala aljanna, sakamakon sa shine zai shiga aljanna. Wani hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi a cikin littafin sa na Zuhud, haka Abu Nu'aym a cikin littafin Hilyatul Awliya. An karɓo shi daga Tariq ibn Shihab kamar yadda muka faɗa, shi kuma daga Salman al-Farisi. To hadisin an yi saɓani a kansa gaskiya. Waɗanda suka rafa a hadisin suka ce manzon Allah ne ya faɗa kai tsaye, in an ɗauke shi a matsayin hadisi ne marfu'i to nan tabbas da'ifi ne, saboda illoli guda biyu. Illa ta farko, Tariq ibn Shihab wanda yake zance mafi inganci ba sahabi ba ne, kaga abin da ya ruwaito ya zama mursali, mursali kuma hadisi ne da'ifi. Illa ta biyu, a cikin sanadinsa akwai A'amash. Al-A'amash lokacin da ya tashi riwaya idan ya ce an, to akwai yiwuwar tadlisi yayi. To kaga a nan gurin akwai tadlisi sannan akwai irsali, illoli guda biyu na sa hadisin ya zama da'ifi. Amma akwai waɗanda suka ce suka ruwaito shi ta wata hanyar daban, wanda su kuma bai kai ga annabi ba, suka ce mauqufi ne daga Salman al-Farisi, magana ce ta Salman al-Farisi, wato ba annabi ne ya ce ga waɗansu mutane guda biyu, ɗaya zai shiga aljanna saboda kuda, ɗaya zai shiga wuta saboda kuda. Ba annabi ne ya faɗa haka ba. Wani ne ya faɗa haka? Salman al-Farisi. To waɗansu malamai sun inganta riwayar zuwa ga shi kansa Salmanu ɗin ta wannan kafa. Kaga hadisi ne mawqufi, wa manzon Allah ne ya faɗa ba. To a nan gurin idan hadisi ne mawqufi zai iya ɗaukan ma'ana ta marfu'i, domin yana cikin abin da ra'ayi baya shiga. Baka iya tabbatar da wuta ko aljanna ta hanyar me?
Sai da nassi.
Ijtihadi ko ra'ayi. Ra'ayi baya yiwa a nan gurin, sai zanto mawqufi ne riwayatan lakinnahu marfu'un hukuman. Hadisi ne marfu'i ta hanyar riwaya, amma ko mawqufi ne shi ta hanyar mai hukunci, domin yayi magana akan abin da ra'ayi baya shiga ciki ko hankali baya shiga ciki.